A Duniya Ne, episode na 4, episode 4. A daren Kabir kwance kawai yake, amma bacci ya gaza zuwa idanunsa. Ya juya ya juya cikin tsananin tunanin rayuwa. Sai yanzu ya amince da cewa sai kana da shi kake da kima da mutunci a idanun mutane, da son abin duniya ya gama ratsa zukatansu. Sai kana da kuɗi za ka ga soyayya da kulawa da fadanci, sai kana da shi komai za a yi da kai, a girmama ka, a mutunta ka a ko'ina ka shiga, sannan kowa ƙoƙari yake a ce ya yi mu'amala da kai. Da zarar kuwa an ce babu, to fa daga rana za a fara darewa ana barinka, sai ka ji an fara yi da kai, wanda suke kallonka da mutunci ka dawo ɗan iska a idonsu, wanda ka taimakawa su ne na farkon masu gudunka da butulce maka. Daga lokacin da kai da babu ko oho, babu mai shawara da kai, abu ma sai an ga dama za a gayyace ka. Da ka doshi gurin kamar mujiya a fara gudunka saboda kar ka zo da wata buƙata. Ƙalilan mutane ke yin so don Allah, wanda suke girma mutunci fiye da kuɗi. Babu shakka Kabir ya ɗauki manyan darussa cikin wannan jaraba ta Ubangiji. Yana ji yana kallo duk abubuwan da ya fi ƙarfi sun fi ƙarfinsa, mu'amala ma sai wanda ya ga dama yake yi da shi. A hankali ya miƙe zaune ya tallafo haɓa yana kallon Murja da ke baccin ta hankali a kwance, ya girgiza kai. Duniya ba gaskiya. Ya miƙe ya faɗa toilet ɗin da ke ɗakin, ya ɗora alwala, ya fito ya shimfiɗa sallaya, ya hau na filfili yana kai wa Allah kukansa, don shi ne kaɗai mai share hawayen bayansa. Sai da ya raba dare sosai sannan ya haƙura ya kwanta, duk da cewa baccin ma cike da mafarkai kala-kala ya yi shi. To, washe gari Kabir ya tashi da wani gagarumin tashin hankali wanda ya zarce kowane, don misalin 6:30 na safe suna kwance sai suka ji ana buga musu gate ɗin gidan. Ya yi hanzarin tashi, ko dama ba baccin yake yi ba, tun da ya sallah asuba yake bisa da duma, sai da gari waye ya koma gadon ya ɗau casbi yana ci gaba da ja a hankali. Ya sauko, lokacin bugun ya farkar da Murja, ta zuba masa ido. Waye haka da sassafe? Ya ce, to ina zan sani Murja, amma bari na duba. Daga shi sai jallabiyar jikinsa ya fita, gabansa na faɗuwa ya je ya tambaya, aka ce buɗe mana sai ka gani. Ai yana jin mai magana gabansa ya buga da ƙarfin gaske, ya ambata sunan Allah a ransa, sannan jiki na rawa ya buɗe. Yana buɗewa ya ido biyu da Alhaji Muktar tsaye, sai jami'an tsaro su uku, kowane cikin yunifom. Ya zara ido yana kallon Alhaji Muktar da cewa, Alhaji Muktar, lafiya? A fusace ya kalle shi, ni kake tambaya ma lafiya? To idan muka je gaban hukuma sai ka yi bayani. Ai dama na gaya maka wallahi idan na waiwaye ka ba za ka ji ta daɗi ba. Idan ma niyyar cinye min dukiya kake yi yau za ka fito da ita, don wallahi ba zan saurara ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ita Kabir ya ambata lokacin da ya ji kansana wata irin juyawa kamar katantanwa. Hankali a tashe ya kalli Alhaji Muktar, yanzu Alhaji abun har ya yi zafin da za ka ɗebo min 'yan sanda a kan abin duniya? Ai ya fi wuta ma zafi a gurina, in ji Alhaji Muktar a fusace. Wato akan abin lahira kake so in ɗebo ma 'yan sanda kenan ba na duniya ba? Banda ba ka da kunya ma Kabir, miliyan 6.5 wata 3 babu labari, sannan ka ce ba zan kulle ka ba? Ai wallahi ko ƙanin tsohona ne kai sai ka biya ni kuɗina. Ya juya ya kalli ma'aikatan yana cewa, yallaɓai, ba surutu za mu tsaya yi ba, ku kama shi mu je a can sai ya yi bayani. Daidai lokacin hayaniyar ta fito da Manir maƙocinsa, mijin Maryama ƙawan Murja. A ruɗe ya ƙaraso ganin 'yan sanda yana cewa, subhanallahi, me yake faruwa? Wasu hawaye suka fara biyo kuncin Kabir, don haka bai iya cewa komai ba.
To gana Alhaji Muktar a tsaye yana huci ya sa Munir gane abin da yake faruwa. Ya ce, "Haba Alhaji Muktar, abin har ya kai ka ɗebo wa Kabir 'yan sanda?" Rai ɓace ya ce, "Ya ma wuce nan Munir, ba wai ga 'yan sanda abin zai tsaya ba, kotu za mu je a ƙwatan min haƙƙina. Kai ma ai kana bin su kuɗin ya hana ka. Idan kana son kuɗinka su fito sai ka zo mu je na rage ma aiki ya haɗa ya biya mu dukiyarmu. Idan kuma ba za ka yi ba, to sai ka ƙyale ni in nemi nawa haƙƙin tun da babu wanda ya neman mun." Munir ya jinjina kai, bai yi mamaki ba don sirri ya san rashin arzikin Alhaji Muktar idan akan kuɗi ne, kuma dama ya sani baya ƙaunar Kabir. Ransa ɓace ya ce, "Ai ko da a ce duk abin da na mallaka yake a hannun Kabir ƙaddara ta rutsa da su, ba zan iya cin zarafinsa irin haka ba. Kai ko wani ne ɗan uwana musulmi ba zan iya tozarta shi kan abin duniya ba, balle Kabir da kai kanka za ka shaidi halinsa. Kuɗin da kake magana ya cinye ka sani ƙaddara ce ta rutsa da su, amma Kabir bai cinye kuɗinka ba. Nasa da naka duka suka mula. Kuma kasuwanci ya gaji haka. Kabir ba hana ka kuɗinka da gangan ba, wannan abin da ka yi masa shine ƙarshen tozarci da wulaƙanci." A fusace Alhaji Muktar ya katse shi, "Oke, wato ka zama munafiki kenan, ka bi bayansa ka take gaskiya." Munir ya ɗaga masa hannu, "Ni fa ban hana ka neman haƙƙinka ba, amma hanyar da ka bi wajen neman ka yi ta ne da ka ci mutuncin Kabir. Wannan shi ne, amma ina tunasar da kai ka bi rayuwa a sannu don an yi waɗanda suka fi ka. Giyar kuɗi ai ba hauka ba ce." Kabir na hawaye ya ɗaga wa Munir hannu don bakinsa ya kulle ya kasa magana ma. A lokacin hayaniya ta fito da Murja, tana tsaye tana kallon abin da ke faruwa. Bata dai ce komai ba illa ranta da ke suya. Ba wai haƙiƙanin cin zarafin da aka yi wa mijin nata ne ya dame ta ba, a'a, illa an sake zuban mata da mutunci. Yanzu kowa zai san da gaske dai ta ƙare musu wannan abin kunyar har ina. Alhaji Muktar ya dubi ma'aikatan ya ce, "Ya labai mu je da shi." Suka sanya Kabir a gaba, ko ciki bai sake komawa ba. Munir kuwa gidansa ya shiga yana ta faɗace-faɗace ransa a ƙuntace, wallahi mutane ba su da mutunci, ba su da adalci, wannan wace irin rayuwa ce muke ciki, ba wanda zai ji kan wani, babu uzuri ko fahimta a rayuwa duk akan kuɗi. Yanzu in Alhaji Muktar na da mutunci ba Kabir ba ko wanda ya raɓe shi ya yi wa wannan tozarcin. Maryama ta ce, "Me yake faruwa na jiyo hayaniya?" Ya buga tsaki yana sanya riga. Alhaji Muktar ya ɗebo wa Kabir 'yan sanda saboda yana bin sa kuɗi. Yanzu dan girman Allah ta ina Kabir zai lalubo miliyan 6.5? Eh, mutumin da ko 2,000 baya da ita, idan ban da gidan da yake ciki fa bai tsira da komai ba. Maryama ta ɗauki salati tana tafa hannaye cikin tsananin tausayi. Ko da yake ita tun da ta ga sauyawan Murja yanzu na kowa baya bata mamaki. Don a duniya ko kowa zai juya wa Kabir baya, ba ta yi zaton Murja za ta faɗa ciki ba. Munir ya ɗauki makullin babur ɗinsa da sauri ya yi waje yana cewa, "Bari na yi sauri na isa na bi bayansu don ban san police station ɗin da za su je ba. Murja ki kwantar mata da hankali." A hankali Maryam ta ce, "To Allah ya taƙaita." Ya amsa da amin. To kusan a tare suka isa police station ɗin, suka shiga da Kabir. Munir ya kafe babur ɗinsa ya bi bayansu inda suka ƙure har ofishin DPO. Ƙiri-ƙiri DPO ya ƙi yadda a yau ta magana illa kawai Kabir ya fito da kuɗin da ake bin sa ko kuwa kowa ya ɗauki lauya a miƙa su kotu. Ran Munir ya ɓaci ainun ya kalli DPO. "Amma yallaɓai, wannan kes na gida ne wanda ya kamata a dube shi a yi sulhu. Kowa ya san halin Kabir ba ɗan rigima ba ne, ibtila'i ne ya hau kansa, kariya arziki ta same shi da kuɗaɗen mutane a hannu, kamar yadda aka san bizin yake dole ne ka karɓi kayan mutane kai ma ka bayar.
Shi kansa ba zai ce ga ta yadda kuɗin suka narke ba. Domin ko da za a bincika za a ga halin da yake ciki yanzu ta abin da za su ci ma a gidansa yake, kuma shi ma yana bin kuɗaɗen nan a gurin mutane. Idan aka bi komai a natse, kuɗinsa ba za su salwanta ba. DPO ya kalli Munir ya ce, to yanzu da kake wannan sharhin, laifinsa ka gani don ya nemi haƙƙinsa, ko kuwa tilasta shi za ka yi ya janye ƙudurinsa, bayan kuma ya fi ka sanin komai amma ya kawo shi nan? Munir ya yi shiru. Alhaji Muktar ya ce, rabu da shi, son iyawa ne da take gaskiya. Shi kansa fa yana bin su wajen miliyan 2, shi ne don shi bai yi magana ba ni zai hana ni? Idan kai baka san ciwon kuɗi da nema ba, ni na sani, kuma kuɗina sun ninka naka sau uku. Don haka ko ma yaya Kabir ya ci kuɗina sai ya biya ni. Maganar yana bin wasu kuɗi shi ma matsalarsa ce, ban hana shi ya nema ba. Abin da na sani kawai kuɗina, kuma so nake a biya ni, don billahi lazi daga nan har kotun ƙarshen duniya sai mu je, ban damu ba, ni dai a biya ni kuɗina. Wata 6 ai na yi ƙoƙari. DPO ya ce, wannan zance babu laifi a cikinsa. Kai Kabir, ka ji abin da ya ce, kuma ka amince yana bin ka, har ga shaidu ya nuna. Za ka biya shi ne ko kuwa mu tura ku kotu alƙali ya muku shari'a? Wani abu ne ya tokare a makoshin Kabir wanda shi ya hana shi magana. Sai Munir ne ya ce ba shi da abin da zai biya kuɗin nan fa a yanzu. To gidansa fa, me ya amfaninsa da ba zai sayar ya biya al'umma haƙƙinsu ba? Cewar Alhaji Muktar. A fusace gaba ɗaya daga Kabir har Munir suka bi Alhaji Muktar da kallo cikin tsananin mamaki. Take hawayen Kabir ya dawo sabo. Munir kuwa sai kaɗa kai yake yi, sai yanzu ya gano manufar Alhaji Muktar. Ransa a ɓace ya ce, ka zama mai dogon tsinkaye da hangen rayuwa a gaba, don ba mu san yaya za ta zo mana ba. Wato wannan tsiraicin na Kabir da ka gani bai ishe ka ba, so kake kai masa tumbur kowa ya kalle shi tsirara. Idan ya rasa muhallinsa ina za shi ya zauna? Sai DPO ya ɗaga wa Munir hannu yana cewa, kaga malam, wannan fa ba huruminka ba ne, don haka kada ka sake sanya baki, tashi ka fice mana ofis, ai ba kiranka muka yi ba. Ya ƙuro masa ido yana huci kamar zai ce wani abu, sai kuma ya fasa ganin Kabir ya kaɗa masa kai da nuni da ya fitan. Kawai ya tashi ya fice. DPO ya ce, ka ji abin da Alhaji Muktar yake nema a gurinka, za ka biya shi ne ko kuwa mu tura ku kotu ku yi shari'a? Kabir ya shiru kansa a sunkuye. Kai muke saurare, DPO ya sake ambata. Ya yi dauriya da dakusashen murya ya ce, yallaɓai, ban san me zan ce ba, amma dai a halin da ake ciki yanzu ba ni da kuɗin da zan biya shi. DPO ya ce, to, mun ƙara magana, tunda shi dai bai amince ba za mu tura ku kotu ranar Litinin, sai ku warware. Alhaji Muktar ya ce, haka ne daidai, don wallahi akan kuɗina ko me za a yi sai dai a yi, ba za su salwanta ba. Kabir dai kallonsa kawai yake yana jinjina kai, cikin ransa yana ambaton sunan Allah. To, Munir dai bai zaci abin haka ba, duk yadda ya so a bashi belin Kabir kafin ranar Litinin a je kotun sun hana. Ransa a ɓace ya fice daga police station ɗin ya nufi gidan su Kabir don gaya wa Hajiya halin da ake ciki, ‘yan uwansu su shigo maganar. To, ita kuwa Murja tun bayan tafiyarsu tana falo ta haɗa kayan kari tana aikawa cikinta, babu wata damuwa a tare da ita illa ta an cuce ta, an tona asirinsu, amma ba wai tunanin halin da Kabir ke ciki ba. Don ita a ganinta duk shi ne ya so abin da ke faruwa tun da ya ƙi nema wa kansa mafita. Kairat kuwa kuka take yi tun da ta ga an tafi da babanta. Sai da Murja ta daka mata tsawa sannan ta koma ɗakinta da gudu. Murja na bala'i, kini babbiyar yarinya sai shegen iyayi. Shi uban naki ai ya san wannan ranar za ta zo tun da ya ci kuɗin mutane. Da gangan yake yi saboda ya saya min raini a unguwa, to ai babu dole. Daidai lokacin Maryama ta yi sallama ta shigo, Ta yi zaton samun Murja cikin damuwa sosai, musamman ganin irin abin da aka yi, wanda ita kanta ya ɗaga hankalinta har ta kasa natsuwa ta karya. Ta ɗauko ɗiyarta Hawa suka shigo, sai ta tarar da Murjana ta kurɓa shayi. A sanye ta ƙaraso ta zauna suka gaisa. Maryamu ta ce, ya muka ji da wannan alhini? Sai ko Murja ta keɓe baki. Cuta dai, ai an riga an cuce ni.